Da farko insha Allahu yadda ake yin aikin wannan sabulu, ana samun Ghana soap. Idan mutum ya samu Ghana soap, zai samo mahauniya guda biyu busassu. Idan ya samo su, zai samo turaren Binta Sudan, zai samu turaren kamfani, zai samu turaren ɗan duwala. Idan kawai zallar jama'a mutum yake nema Allah ya kawo masa, to insha Allahu waɗannan turarukan daga su babu wani abu da za a ƙara insha Allahu, sai birana, sai nonon kurciya da mutum aka so ya samu. Insha Allahu in ya daka sai ya haɗa da wannan sabulun da wannan garin hawainiyar, za a haɗa a daka su sai a kwaɓa sabulun da su. Idan an kwaɓa ya kwaɓu sosai, sai a kawo waɗannan turarukan sai a bulbule su gaba ɗaya a ciki. To idan wanda zai yi aiki da sabulun kuma akwai matsaloli da yake fuskanta na sihiri, ko kuma akwai matsala na jinnu, ko wani matsala da ya shafi kambun baka, to in an samo waɗannan abun insha Allahu za a samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya a zuba a ciki, sai ciyawar maƙabarta ko ƙasar in aka daka sai a ɗan haɗa a cikin wannan sabulun sai a dinga wanka da shi. To insha Allahu duk lokacin da mutum ya kwanta zai dinga mafarkin ga abubuwa, duk wani abu da yake na sihiri a jikinka insha Allahu zai kwanta zai zama ya lalace, baya tasiri a jiki. Kuma insha Allahu mutum zai samu ɗaukaka da farin jini da buɗi, da in ɗan kasuwa ne zai samu harka na kasuwa insha Allahu. Haka in mace ce take so ta mallaki mijinta, maimakon a yi ta fama a yi wannan a yi wancan abu dai ya ƙi yiwuwa, to da Allah a gwada amfani da wannan sabulun insha Allahu za a samu biyan buƙata. Haka wanda yake neman ɗaukaka da farin jini akan harkar kasuwa ko harkar kowane irin cinikayya ne ko abin da ya shafi siyasa insha Allahu, ko mallakar ubangida ko miji, to insha Allahu ga hanyar da ya kamata a bi insha Allahu. In dai ana duk mutumin da ake mu'amala da shi za a mallake shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma wannan sabulu yana da kyau mu tura ma 'yan uwanmu da masoyanmu insha Allahu domin mu yi tarayya ko musharaka cikin ladan abin da za a samu.